Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
A ƙasar Colombia, 'yan sanda da sojoji suna cikin shirin kota kwana a Bogota bayan da wasu bamabamai suka raunata mutane bakwai a ranar Alhamis. Idan mun je West Bank, sojojin Falasɗinawa sun kama 'yan ƙungiyar Hamas da dama a wani hari da suka kai da tsakar dare. A ƙasar Burundi, Amurka ta dakatar da shirin tsaronta a duk faɗin ƙasar bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana zaɓukan jihohi da aka yi ranar Litinin a matsayin take haƙƙin bil'adama. A ƙasar Girka, wani binciken jin ra'ayin jama'a ya nuna ɗan goyon bayan watsi da kuɗin euro da kuma ƙin amincewa da matakan tsuke bakin aljihu da ake zargin Jamus da tilastawa ƙasar. A ƙarshe, a Amurka, jami'ai sun tsaura matakan tsaro saboda bikin 4 ga watan Yuli a ƙarshen mako.
Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.